Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Matuƙar dacewa. Allah dai ya yi mana jagora tare da kuma shige mana kan matsalar mu. Ya ce amin sister. Ta je gurin su Suwaiba ta kira su, ce musu ta yi. Uncle ɗinta ne daga Uncle ɗinta ne daga Katsina. Suka shigo suka gaishe shi, ya tambayi sunayensu suka gaya mishi, ya ce har da 'yar garinmu. To sannunku ko? Ku dage da karatu ko? Suka ce to mun gode. Ya ce ni ma na gode. Suka fita suna mamaki, dama Aisha tana da uncle a Katsina amma bata taɓa gaya musu ba. Zainab kam so take ta tuna inda ta san shi. Nafisa ta miƙe, Aisha bari na bi ƙawayenki na ɗan miƙe ƙafa. Aisha ma ta miƙe ta fita ta fito. Kira ta ƙwala wasu Zainab, ga baƙuwa ko za ku je school shop. Suka ce to. Ta dawo ofis ɗin ta zauna, ya dube ta. Yaya bayan rabuwa? Ta ce da godiya. Shi Abba na ba zai zo ba? Ya ce in gaishe ki, ba zai samu zuwa ba saboda aikin shi ya koma Jigawa, kuma yanzu Jigawan kuke. Ta dube shi, mun tashi daga Dutse? Ya ce haka ne. To yanzu yaushe ne za ku yi hutu? Ta ce nan da sati 5 zuwa 6. Ya ce to so nake a shirya komai kafin ku yi hutu. Cikin hutun za a ɗaura aure tare da bikin. Gyale ta ja ta rufe fuskarta. Ya ce me kika ce? Ta ce duk yadda kuka yi, ni dai karatuna na fi ji. Ya ce wannan ba komai, sai makarantar da kike so ita zan kai ki. Ta ce bari na samo maka wani abu. Ya ce no, bar shi, I'm okay. Ya dubi agogo, bari mu yi sallah mu zo mu tafi. Ta ce to. Bayan sun yi sallah ya dawo ya yi ma PC alkhairi mai yawa. PC ya rako shi har gun motarsa. Aisha ta je ta kira su Zainab su yi sallama. Har ma ta ce ma Sani yayan Zainab ya zo ya bi su uncle ɗinta mana, tunda su ma Katsina za su je. Sanda suka iso gurin motar, Yahaya yana ta aikin jibge kwalaye a ƙasa daga boot ɗin motar. Sani ya ja baya ya tsaya yana mamakin ganin Alhaji Sadiq Keti, mutumin da ya yi kuɗi da jinin mutane, yanzu kuma dabarar da ya sake kenan ta shigowa makarantu yana son shan jinin 'yan makaranta. Sun gama sauke kayan suka shiga mota. Alhaji Sadiq ya miƙa ma Nafisa bandin ɗin kuɗi ya ce ba ƙawayen nata. Aisha ta leƙo tana cewa Nafisa ku sauka lafiya. Ku gaida 'yan garin. Ya ce ni fa ko Nafisa kaɗai kika sani. Nafisa ta ce yauwa ga yayan Zainab shi ma Katsina zai je. Alhaji Sadiq ya ce to ya shigo mu je. Ta zo gurin su, ina Sanin? Yana daga bayansu ya ce a'a su tafi, ni dama sai gobe ina da aboki a nan cikin Minjibir. Ta je ta ce su tafi, su Zainab ma suka je suka yi godiya. Suna tafiya sai ya zo gurinsu ya nuna Aisha, wannan mutumin ne uncle ɗin naki? Zainab ta ce ka san shi ne? Ni ma ina ta mishi kallon sani. Sani ya ce kin san shi mana. Alhaji Sadiq Usman Keti ɗin ne baki sani ba? Zainab ta dafa ƙirji da ƙarfi. Kana nufin mai kuɗin jini? Ya ce shi ne mana. Aisha ta zaro ido, mai kuɗin jini kuma? Sani ya ce tabɗi, ke da baki san halin uncle ɗin naki ba? Ko da yake ba sa cin na gida sai bare. Jikin Aisha ya soma rawa cikin matsanancin tsoro ta ce, don Allah ku gaya min gaske ne? Zainab ta ce, kada ki damu, zan baki labari. Ku zo mu kwashe kayan nan. Ta ce ai ni ba zan ɗauki wani abu ba har sai na ji labarin uncle. Suwaiba da Zainab har ma da Sani suka shiga kwashe kayan. Zama ta yi bakin gado tana tunanin baƙon al'amari har suka raka Sani suka dawo. Zainab ta zauna kusa da ita. Aisha, dama baki sani ba, shan jini suke yi. An ce aure aure yake yi, duk wanda ya aura ba ta sati 2 take mutuwa. Auren shi 10 uwar gidan ce kaɗai bai cinye ba. Ke yanzu fa ba a bin layin gidan shi, dan an ce kana cikin tafiya a layin wani abu zai ja ka zu sai dai ka ganka a cikin wani ɗaki a gidan. Ke kina ganin gidan kin san ana cin mutane a cikin shi, ko baki san gidan ba? Aisha cikin tsananin tsoro ta ce ban taɓa zuwa ba. Suwaiba ta ce tab, amma yayi kyan banza. Zainab ta ce kin ga gidan ne? Wani mahaukacin gida ga bishiyoyi. Aisha sai kuka, lallai Allah ya so ta tana zuwa gida za ta sanar da abbanta. Duk kayan da ya kawo ta ce ba ta so. Ta ma fita hayyacinta cikin kwana 3 ta kwanta ciwo. Kwananta 2 ta ɗan samu sauƙi, amma duk ta rame. Su Zainab sun yi ta matsa mata don son jin gaskiyar lamarinta da Alhaji Sadiq, don sun ga yadda ta ɗauki abin da zafi ƙwarai.
Ta gaji ta gaya musu cewa babanta ya riga ya bashi ita. Sun jajanta mata tare kuma da bata shawarar ta tashi tsaye da addu'a Allah ya shiga tsakaninta da sharrinsa. Sun ce su ma za su taya ta. A daddafe dai suka yi jarrabawa. Abba da Abdulrahman ne suka zo ɗaukanta. Abba ya dube ta, "Aisha, ciwo kika yi ne haka? Na ganki ne babu ko kyan gani." Hawaye ya soma zubo mata, cikin sanyin murya ta ce, "Abba, na yi ciwo ne sosai." Sun isa Jigawa misalin ƙarfe 5 na yamma. Suna tsayawa Aisha ta fito tana kallon sabon gidansu. Ga dai gida mai kyau, amma ta kasa jin farin ciki, kuma ta yarda cewa iyayenta suna cin kuɗin ‘yarsu ne. Nan take hawaye ya soma zubo mata, ta shiga ciki. Abdulrahman yana biye da ita da kaya. Cikin wani tsantsararren kicin ta hangi Umma. Umma tana juyowa ta yi arba da ‘yarta. Da sauri ta fito tana cewa, "Ga ‘yar makaranta, ga ‘yar makaranta." Aisha ta faɗa jikin Umma tana kuka. Ramarta ta tsorata Umma. Ta ce, "Aisha, kin yi ciwo ne?" Daidai nan Abba da Abdulrahman suka shigo. Abba ya ce, "Ƙawallin taki ta ban tsoro. Umman su, kin ga yadda ta ƙare?" Umma ta ce, "Shi ne ai. Wani ciwo kika yi haka?" Cikin kuka Aisha ta ce, "Ni ma ban sani ba, ban san ciwon ba. Ni dai duk jikina ne bana jin daɗin shi." Suka shigo falo, kan kujera ta kwanta tana ƙara kallon yadda aka tsara falon da kuɗin jini. Duk sai ta samu kanta da ƙyanƙyamin komai na gidan. Umma ta zubo mata abinci ta tasa shi, ta kasa ci har dare. Umma ta yi ta yi Aisha amma ta ƙi cin komai. Hankalin iyayen ya tashi, cikin dare zazzaɓi ya rufe ta saboda tsananin damuwa da kuka. Dole da safe suka nufi asibiti. Duk binciken likita bai gano komai ba sai damuwa. Don haka ya sa mata ruwa tare da allurai don ta samu bacci. Kwananta 2 aka sallame ta. Tun da ta dawo koyaushe jigum, ba ta magana. Da Umma ta matsa mata da tambayar abin da ke damunta, dan likitan ya ce tabbas akwai abin da ke damunta. Aisha tana son sanar da Umma, amma tana tsoron kar ta gaya wa Abba, shi kuma ya yi faɗa ko ma ya yi fushi da ita, don haka ta yi shiru. Abba yana zaune yana cin abinci ya tasa ta gaba wai ita ma sai ta ci nata. Umma ma ta shigo ɗakin na Aisha wanda ya ji uwar katifa sai TV. An ce ba za a cika ɗakin da kaya ba ne tun da cikin hutun nan za a yi bikinta. Umma ta zauna tana cewa, "Ka ce kana nan, na fito ban ganka ba." Ya ce, "Eh, ina nan gurin Aisha, so nake ta ci abinci a gabana in gani." Umma ta ce, "To ni ma dama na zo ne in tsare ta, yarinya duk ta sa kanta a uku." Ta dubi Aisha wadda take ta ƙoƙarin ganin ta ci abincin ko don hankalin iyayenta ya kwanta. Ta ce, "To ko saboda aurenki da Alhaji Sadiq ne?" Da sauri ta kalli Abba wanda ya tsira mata ido, sannan ta girgiza kai. "Ba haka ba ne Abba." Ya ce, "Ai ba ni ne na tambaye ki ba. Ummanki zaki ba wa amsa, tunda ni dai ai mun gama magana. Jiya ma nake sanar da shi dawowarki, sai dai ban sanar da shi ciwon ki ba, saboda zai ce zai bar aikin shi ya zo. Ya ce dai zai zo kafin su kawo kaya." Umma ta ce, "Bari na saka mata wayarta ma a caji saboda ƙila zai neme ta." Aisha ta yi ajiyar zuciya, lallai ya kamata ta sanar da Umma domin dai ba su san komai kan uncle ba. Sai da Abba ya fita sannan Aisha ta dubi Umma ta ce, "Umma, zan gaya miki abin da ke damuna, amma sai kin yi min alƙawarin ba za ki sanar da Abbanmu ba." Cikin fargaba Umma ta ce, "Sanar da ni, ba zan gaya mishi ba." Ta soma hawaye, "Umma, ashe uncle ɗan yankan kai ne? Ashe duk kuɗin shi na jini ne?" Umma ta daburce tare da cewa, "Wanne uncle ɗin?" Aisha ta ce, "Na Katsina. Kin san ƙawata 'yar Katsina ce." Nan dai ta koro ma Umma labarin da ta ji game da uncle ɗin nata. Umma ta shiga damuwa, zufa ta shiga keto mata. Duk da cewar da take yi, anya kuwa Aisha zancen nan gaskiya ne? Duk suka yi shiru, kowa yana tunanin shi. Can dai Umma ta yi ƙarfin hali ta ce, "Aisha, wannan zancen ba na shiru ba ne, dole abbanki ya ji, domin dai duniya yanzu babu gaskiya. Kuɗi suna kai mutane cikin halaka, sannan kai ka yarda da mutum, shi ko yana da nashi burin a kanka." Aisha ta soma kuka tana faɗin, "Dan Allah ummata, kada ki sanar da Abba, ba zai taɓa yarda ba saboda yadda ya yarda da uncle. Ni dai na haƙura zan auri uncle ɗin tunda dai dama na san ƙarshe na mutuwa zan yi." Abba da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin tun ɗazu ya ji Aisha tana sanar da ummanta, a ran shi ya ce shikenan, sun ji zancen da yake ɓoye musu. Ya zama dole ya shiga ya sanar da su gaskiyar lamarin. Domin ya yarda Alhaji Sadiq ba zai mishi ƙarya ba, ba zai cuce shi ba, ba zai ci amanar shi ba, kuma ba zai kasance ɗaya daga cikin masu shan jini ba. Da sallama ya shiga, duk da baya da kuzari amma ya yi ƙarfin halin cewa, "Kuna hira ne?" Umma cikin damuwa ta ce, "Wani hira? Abban su, zauna ka ji." Ya zauna tare da faɗin, "Lafiya dai ko?" Umma ta ce, "Da sauƙi dai. Dama ashe irin sana'a da yake yi kenan." Abba ya ce, "Wa?" Ta ce, "Alhaji Sadiq mana." Ta shiga jero mishi bayani yanda Aisha ta sanar da ita. Aisha da ke kwance jikin ummanta tana kuka ta ce, "Abba, ka min afuwa, na sani ranka ba zai so ba, amma duk da haka zan aure shi."
Abba ya ce, kwantar da hankalinku, ni kaina na san wannan labarin, kuma shi da kanshi ya yi min bayanin zargin da jama'a suke masa. Tabbas tun daga kan Hajiya Jummai duk matar da ya aura mutuwa take yi. Gaske ne ya yi aure kusan 9 ko 10 ne, duk sun rasu. Aisha ta zaro ido. Abba ya ci gaba da cewa, ina so ku sani cewa duk mai rai mamaci ne, haka nan matansa da suka riga mu gidan gaskiya, ku yarda da wa'adinsu ne ya zo. Batun yana yankan kai babu gaskiya cikin zargin da mutanen unguwa suke mishi. Umma cikin matsananciyar damuwa ta ce, to yanzu abban su matan nasa suna mutuwa haka za a bashi Aisha? Ya ce, haba Fatima, yaya kike dawo da hannun agogo baya? Na gaya miki, na sake gaya miki, aure babu fashi, mutum baya mutuwa face kwanan shi ya ƙare. Ya fito yana cewa ki zo. Ɗakin ta ya shiga, Umma ta biyo shi, jikinta babu ƙwari. Ya dube ta ya ce, haba Fatima, me zai sa ki yi min haka? Ke kin san son da nake ma Aisha, kin sani ba zan cutar da ita ba. Aure bautar Ubangiji ne. Zan yi murna a ce ta mutu tana ibada. Don haka ki nutsu kuma ki kwantar da hankalinki. Ki bani goyon baya. Ki yaƙi shaiɗan mu tattaushe ta. Ni ma wallahi ƙarfin hali nake. In tana ganin mu cikin damuwa za ta kasa kwantar da hankalinta. Kullum za ta zama cikin fargaba. Umma ta ce, shikenan, zan yi yadda ka ce. Ya ce, yauwa, addu'a kurum ita ce magani. Ki tsaya tsayin daka da addu'a ba dare babu rana. Ita ma Aishan ki tsaya kanta ta dage da yin azkar safe da yamma. Cikin fargaba ta ce to. Sanda Umma ta shigo ɗakin Aisha, ta samu Aisha tana zaune gaban wayarta. Wayarta ce tana ta ruri, tsabar tsoro ya hana Aisha ɗaga wayar. Umma ta kalli fuskar wayar, uncle ɗina, haka ta ga an rubuta. Nan take ta gane, ta ce wa Aisha, an sashi mana, ki natsu ki kwantar da hankalinki, ki mishi magana cikin nutsuwa, kada ki ɗaga mishi hankali. Kin ji? Ta ce, ina jin tsoron shi ne Umma. Umma ta ce, daina tsoron shi, shi ba mugu ba ne, sharri ne mutane suka masa. Ɗauki wayar. Ta kai hannu za ta ɗauki wayar, ta katse a karo na biyu. Ya sake kira a karo na uku. Umma ta ɗauki wayar ta miƙa mata. Hannunta yana rawa ta amsa, ta danna girin ta sa a kunne. Cikin muryar nan tashi mai nutsuwa da hikima ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki Humaira baby. Aisha ta dubi Umma. Harara Umma ta zabga mata. Sannan ta fita. Can gefe ya ce, kina ji na ‘yar Abba? Ta daure sannan ta ce, ina yini uncle? Ya ce, lafiya lau, kin dawo lafiya? Ta ce, lafiya lau. Ya ce, masha Allah. A zuciyarta kuma faɗi take, Allahumma ka fahim bi mashi ita. Tana maimaitawa tana sake faɗa. Ya ɗan gyara murya ya ce, Aisha ina labari? Ta yi shiru, ya ƙara sanyaya murya ya ce, Aisha kina ji na? Ta ce, mm. Ya ce, zan zo weekend tun Friday, kin ji? Kamar ta ce a'a, sai kuma ta ce mhm. Ya yi ‘yar dariya sannan ya ce, to baby na, me da me zan kawo miki? Ta ce babu komai. Ya ce shikenan sai na zo. Ta ce to, ka gaida Nafisa. Cikin jin daɗi ya ce, ita kaɗai banda hajiyar mu? Da sauri ta ce har da su. Ta ƙosa ƙwarai ya gama maganganun shi kamar ko ya sani. Ya ce to bari na ƙyale ki, sai kin gani ko? Ta ce mhm. Ta riga shi kashe wayar, a nashi gefen bai damu ba, zaton shi kunya ce. Daren Juma'a sama Aisha bata rintsa ba, ta ma rasa tunanin da za ta duk da lallashin da Umma take mata. Bayan sun karya, Umma ta matsa mata suka shiga kicin don girkin abin tarbar bako. Sun gama 12:30, nan Umma ta bar ta ta haɗa mishi zoɓo da sauran kayan sha. Ta shigo falo ta kwanta kan kujera. Umma ta fito don zuwa kicin ta ce, har kin gama? Aisha ta ce eh. Umma ta miƙa mata waya, gashi yana ta kira ni kuma ina wanka. Aisha ta amsa, Umma ta koma ciki. Wayar ta soma ringin, ta tsirawa wayar ido. Ita dai kullum ƙara tsoron shi ma take yi, amma ba ta da yadda za ta yi. Dole ta ɗaga wayar tare da addu'a a can ƙasan zuciyarta. Sannan ta ce, salamu alaikum. Ya ce, wa alaikum salam baby. Ina kika shiga ne? Ina ta kiran wayarki. Ta soma magana cikin in'ina. Ina wannan ne a kicin ne. Yayi yar dariya, ni kike yi wa girki kenan? Ta yi shiru, ya ce okay, shirin yana nufin eh ne. To na gode, yanzu haka na shigo Jigawa, masauki kawai za mu je, sai na iso kenan. Ta ce to. Ya kashe wayar. Ta tsaya tana kallon wayar, da daɗin muryar shi har yanzu tana yi mata gizo. Murya mai cike da kamala kamar yadda fuskar shi take nunawa. Ta tuno siffar shi a fili ta ce, lallai uncle ba shi da makusa in ban da mugun halin shi, ko da dai su Umma sun ƙaryata. Ta fito wanka ta yo alwala, tana idar da sallar azahar, mai ta shafa sama-sama saboda zafin gari. Ta zazzago farar hoda a hannunta, ta ɗan murza a fuskarta. Ko madubi bata duba ba, dama ita bata kwalliya, don haka ba ta ma da madubi. Kai ita fa ko kaya ba ta da zaɓi, duk wanda abanta ya sai mata sun yi, don tana saka kaya ne don suturta jiki ba wai don gayu ba. Ta ɗaga akwatinta ta ciro kayan da ke sama. Wata atamfa ce ta mutanen Ghana, fara ce ta saka. Ta je ta ɗauko abincinta. Ta zauna tana ɗan cakula.
Tana dai cin abincin ne, amma hankalinta duk yana kan uncle, ganin ƙila ma tun yanzu zai gama da ita. Jafar da Munir suka shigo suna cewa, "Umma, ga uncle ɗinmu ya zo, yana waje yana waya." Umma ta ce, "Tare da abbanku suke?" Suka ce, "A'a, shi kaɗai ne, amma yaya Abdulrahman yana gurin shi." Ta ce, "Abbanku yau ina ga aiki ya mishi yawa ne, ko gida bai dawo ba, ina ganin daga ofis ɗin ya wuce masallacin Juma'a." Jafar ya fita waje. Jim kaɗan ya dawo, "Umma, yaya Abdulrahman ya ce ki bada makullin ɗakin baƙi." Ta je ta ɗauko. Aisha kam tana zaune kamar gunki tana jin su. Yaya Abdulrahman ya shigo. "Umma, uncle yana ɗakin baƙi, ya ce ya biya ta ofis ɗin Abba sun tafi masallaci. Shi ma ya je ya yi sallah ya kuma komawa ofis ɗin ba su dawo ba. Shi ne ya zo nan gidan." Umma ta ce, "Bai kira wayar shi ba?" Yana ta kira bai samu ba sai yanzu. Umma ta ce, "To ai shi kenan tun da ma ya same shi." Ta leƙo falo, "Aisha, tashi ki je ki shirya mishi abinci, ki kai mishi." Jiki babu ƙwari ta tashi ta fita. Babban tire ne ta shaƙe shi da kuloli masu ɗauke da kalolin abinci, sai filet da cokali. Da sallama ta shiga, ƙasan zuciyarta kuma tana maimaita, "Allahumma kafihim bima ita." Ya yi matuƙar kyau cikin shadda mai tsada, kalar ja mai duhu, hula da takalma duk kalar ja ne. Ƙamshin daddaɗan turarensa ya cika falon. Duk da tsoron shi da take ji bai hana zuciyarta yaba kyan shi ba. Ta dire tire ɗin kan tebur ɗin gaban shi, ta jawo tebur ɗin, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Sannu da zuwa, uncle." Ya ce, "Yauwa, 'yar bebin uncle. Hope kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau. Yaya su Nafisa da su Hajiya?" "Duk suna gaishe ki." Cikin jin daɗi yake ba ta amsa, domin yarinyar ta shiga ran shi, har yana mamakin yadda wasu lokutan yakan shagala da tunaninta, yakan ji kewar 'yar siririyar muryarta da baby face ɗinta, abin da bai taɓa yi kenan akan mace ba. Duk matan da ya aura bai taɓa jin su kamar yadda yake jin Aisha ba a ran shi. Ta cika kofi da ruwan zoɓo mai sanyi ta miƙa mishi cike da ladabi. Ta koma gefe ta zauna. Ya ce, "No, come on, hau kujera ki zauna." Ta ce, Nan ma yayi, uncle." Ya ce, "To ni ma bari in sauko ƙasa." Ta yi sauri ta hau kan kujera ta ɗan ɗofana, yana ‘yar dariya, shi ma ya gyara zaman shi. Sannan ya soma shan zoɓon, ta gefen ido take kallon shi. A ranta ta ce, "Oh, ga mutum har mutum," amma cikin zuciyar shi gara kura da shi. Ya katse shirin da cewa, "Baby, in Allah ya gwada mana kika koma gidana, ina son kina min wannan zoɓon, kin ji?" Ta gyaɗa kai alamar ta ji. Ya ce, "To abinci fa? Zo ki zuba min." Ta ce, "To." Tana buɗe kular farko ya ga sakwara fara ƙarƙar. Ya ce, "Ai shi kenan baby. Yau kuwa har in tafi ita zan dinga ci." Nan ta zuba mishi da miyar agushi, ga nama manya-manya. Ya cika cikinsa dam. Ko magana baya iya yi sai da ya gama, sannan ya dube ta yana goge fuska da fari ɗin hankacif ya ce, "Baby, kin gani babu baka sai kunna ko?" Ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Baby, sai na ga kamar kin rame min a idona. Haka ne?" Ta ce, "Na ɗan yi mura, bayan haka kuma ga makaranta." Ya ce, "Kin manta ɗayar, ga kuma maganar aure." Ta rufe fuska, ya yi ‘yar dariya, sannan ya ce, "Zan sa su kawo kaya da zarar na koma gida. Nan da sati 2 zuwa 3 kin zama ‘yar mutanen Keti ko?" Zancen ya daki zuciyarta, nan take ta raya ma ranta hakan yana nuna nan da sati 4 zuwa 5 za ta baƙunci kabarinta, tunda an ce matan nashi ba su wuce sati 2 zuwa 3 suke mutuwa. Ya katse ta, "Ko yayi nisa ne a rage?" Da sauri ta girgiza kai. Ya ce, "A bar shi haka?" Ta ɗaga kai alamar eh. Nan ya ciro mata tsarabarta. Abubuwan ci ne tare da turarurruka har da wata 'yar teddy ta wasan yara. Ya miƙa mata ledojin ya ce, "To, duk da kin ce ba ki son tsaraba, gashi nan ki ba su Jafar, ke kuma ga naki." Ya miƙa mata teddy. Baki ta saki tana kallon shi, shi ma ita yake kallo tamkar wasu masu kallon soyayya. Sannan cikin sanyin murya ta ce, "Uncle, me zan yi da wannan?" Ya ce, "Wasa mana." Ta ce, "I'm not a small girl." Ya ce, "Haba." Ta sunkuyar da kai ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Shikenan to ki."
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.